Yau an wayi gari da wani mummunan al'amari, amma a gun makiya, a wajenmu kuma abin farin ciki ne. Mai son ya ga bayan ka ne kuma Allah ya kawo bayan shi, Allah ya kawo ƙarshen shi. Kaga ba abin da zaka yi in banda kai murna. Na san jaridu da yawa sun fito sun nuna cewa wannan sanata na gaba na ƙasar America, wanda yake da tsatsauran ra'ayi, wanda shi a duniya ya tsani musulman duniya gabaki ɗaya. An waye gari an ce wai ya yi mutuwar zuciya, wato zuciyar shi ta buga ya mutu. A yanzu abin da bidiyon da suke ta fita, wannan sanata na ƙasar America kenan, wanda kawai an ce an waye gari zuciyarsa ta buga, kuma alhalin ba haka ba ne. Wasu jaridu daga ƙasar Rasha sun fito sun tabbatar da cewa a cikin 'yan kwanakin nan 2 da suka wuce an gansa a ƙasar Ukraine, kuma an gansa a wajen wani shahararren kamfaninnika da ake kera jirage marasa matuƙa wanda ake kaiwa Rasha hari, sannan kuma ana kera ɗaruruwansu wanda za a kawo wajen kariya ga ƙasashe da suke fuskantar hare-haren Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. To fa an ce bai fita daga cikin Ukraine ba, sannan kuma Rasha ta samu bayanan sirri da inda yake. Ba ma shi kaɗai ba, akwai manya-manya kumandodi na ƙungiyar NATO wanda an ce an samu bayanan sirri inda Rasha ta kai manya-manyan hare-hare a wannan guraren, kuma an ce ana sa ran haddashi a nan haddashi. Akwai manya-manyan kumandodi na ƙasar na NATO wanda an ce ga baki ɗaya ƙasar Rasha ta gama da su a Ukraine, sannan kuma ta kai manya-manyan hare-hare a kamfaninnikan da ake kera irin wa'annan ƙananan jiragen. To lokacin da aka fitar da sanarwar mutuwansa fa, an ce bai fa fita daga cikin Ukraine ba, amma saboda a juya wa mutane hankali sai aka ce ya yi mutuwar fuja'a, kawai zuciyar shi ta buga ya mutu. Kun san mutane suna da ɓoye-ɓoye, amma Rasha ta tabbatar da cewa yana cikin Ukraine kuma ta samu bayanan sirri ta kai mai hari ne. Na tabbatar da cewa mutane da yawa ba san wannan waye ne a ɗan majalisar nan ba, wato sanatan nan na ƙasar America wanda yake da tsatsauran ra'ayi, wanda da Trump ƙasar America, wato Trump ya bi ta shi, da yanzu ba magana Falastin. Shine mutum na farko da ya fara ba da cewa a bambama Falastinawa ga baki ɗaya da nukiliya. Bai bar mutanen Labanan ba. Wannan mutumin yana ɗaya daga cikin wanda ya tsani Iran, kuma duk wani mugun nufi da kuka ga ana yi akan Iran yana ɗaya daga ciki. Shi bai ma so Iran ta kawar haka ba, shi nufin shi a gama da ita ga baki ɗaya. Shi ne mutum na farko wanda ya fi maganar nukiliya a ciki, kuma wannan masoyi ne ga ƙasar mamaya sosai, kuma shi ne mutum wanda ya ce yake ba ƙasar mamaya shawara akan cewa ta mamaye ƙasashen Middle East ga baki ɗaya, ba fa wai Palestine kaɗai ba, ko kuma Lebanon, ko kuma su Iraki da su Siriya ba, a gaba ɗaya ƙasashen musulmai, inda ya ce me suke jira. To fa cikin ikon Allah Rasha ta kawo ƙarshen shi. In ma sun fito sun ce wancan hare-haren da Rasha ta tabbatar ba shine ya kashe shi ba, to sun ce ya zuciyar shi ta buga. To me zai buga masa zuciya? Abin da yake gani ne, saboda abin da ka raina ne kake ganin kafi ƙarfin shi, ko kuma kake ganin zaka iya juya shi, ko kuma kake ganin zaka iya kashe shi nan take kamar cin naka. Yau sai ka waye gari kaga wannan mutumin ya zama dutse. An buga, an buga, duk wani mugun nufinka da wani abin da zaka faɗa da wani abin da zaka ce ai a kansa, idan aka yi ba a samun nasara, shi kuma idan yayi sai ya samu nasara a kanka. Za a iya cewa shi ne baƙin ciki ne da kuma yadda yake ganin cewa ya aka yi wa'annan mutanen suka yi musulunci ya yi ƙarfi, ya aka yi yau yanda suka ebi shekara da shekaru suna mai da musulunci ƙasa, a ce har yau musulmai ne suke ƙera makamin da an rasa yadda za a yi da su. Ta iya yiwuwa wannan abin ne ya sa shi bugun zuciya ya mutu, a faɗansu kenan, in ma tana ɓangaren abin da suka faɗa ne kenan. Amma ta nan kuma an tabbatar da cewa ya ji da wani mugun nufi a ƙasar Ukraine, kuma an samu bayanan sirri an gama, ba shi kaɗai ba, har da manya-manyan kumandodi na NATO wanda har yanzu ba a fito wa duniya an gaya musu ga halin da ake ciki ba. To ala kulli halin dai za mu iya cewa Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai da azzalumai, walau musulman walau waɗanda ba musulman ba, a haɗa da su a gama da su.
Yanzu ƙasan Iran sun rufe Strait of Hormuz, kuma sun ce they close it with power and they will protect it with power. Da ƙarfi za su protect nashi. Suna tura saƙo wa ƙasan Amerika cewa ba ma tsoron ku, ba ma shakkan ku ba, ba ma shakkan ku. Do your worst, ku yi abin da za ku iya yi. Bayan Amerika ta ba da umarni wa ƙasan Iran 24 hours, sun ba su 24 hours, idan ba su buɗe Strait of Hormuz ba, they will hit them harder. Iran kuma ta nuna musu cewa fa mu ba ƙasa bane wanda za ku mana barazana ko za ku tsorata mu. Iran ta ce ta yi attacking ɗin jirgin da ya so wucewa, kuma ta rufe Strait of Hormuz, kuma ta je ta ga hanyar wucewa na ƙasan Oman kusa Strait of Hormuz wanda jirgi suke wucewa can wurin hanyar Oman, wurin Oman Sea, that is Arabian Sea.
Iran ta je ta sa bomb, water bomb a gun saboda kar wani jirgi ya wuce. Duk jirgin da ya wuce zai hitting nashi kuma jirgin zai rushe. Wato abin da Iran suke nufi a nan cewa mu muna nuna muku cewa mu ba mutane bane wanda za ku yi amfani da barazana kamar yadda suke barazana wa sauran ƙasashe, kuke amfani da propaganda. Kun ji abin da ƙasar Amerika ta faɗi shekaran jiya ko jiya. Amerika ta ce sun yi attacking ɗin boat, jirgin yaƙi, boat na ƙasar Iran guda 60, sun rusa shi guda 60. Wannan propaganda ne, ƙarya ne. Ba wani boat da suka harbe, ba wannan boat ɗin. Kawai suna amfani da propaganda ne, kuma propaganda baya aiki a ƙasar Iran, saboda Iran sun fahimci yadda ake amfani da wannan propaganda saboda su yi defeating ɗinsu. Duk ƙarya ne. Ba wani abin da suka yi shine sun yi attacking ɗin hanyar jirgin ƙasa na ƙasan Iran wanda yake bi zuwa Asian countries, zuwa China, which is a major hanya wanda ƙasan Iran take amfani da shi wurin sai da mai wa China. Sun yi attacking ɗin shi, shi ma engineers sun gyara. Sannan sun yi attacking ɗin power plant, shi ma engineers daga Rasha suna gyarawa. Wato abin da Iran take nuna sako ba, yanzu Tarayyar Turai ta yarda cewa za ta biya navigated fee na Strait of Hormuz, za ta biya wannan kuɗin da ake biya, levy. Ta yadda, ta sanar cewa za ta ringa biyan 2 million US dollars a kuɗin ƙasan Iran. Ta yadda. Me yasa ta yadda? Saboda ta gane cewa America ba za ta iya controlling Strait of Hormuz ba a wurin Iran. America ba za ta iya defeating ɗin Iran ba, ya zama ita take controlling na Strait of Hormuz, ba za ta iya ba. Strait of Hormuz, it will be under Iranian government, under IRGC. Ko ya za a yi, yana under IRGC. IRGC ne za su yi controlling Strait of Hormuz, kuma sun nuna dominance. Kun ga abin da suka yi: sun kai hari a repairs and maintaining aircraft a Qatar, sun kai hari a control and command center a Jordan, sun kai hari a communication antenna a Qatar, sun kai hari a depot na mai a Jordan, sun kai hari a refueling platform of US Navy a Oman, sun kai hari a Fleet Navy Air Base a Bahrain. In fact, sun kai hari a UAE, United Arab Emirates. Duk a yau suka kai harin nan. You understand? Wato ba me ya rage wa ƙasan Amerika yanzu a Gabas da Tsakiya? Ba abin da ya rage musu, saboda me? Kusan all their military asset yanzu ƙasan Iran ta yi destroying ɗin shi. Military asset a Bahrain ta yi destroying ɗin shi. Military asset, navy asset a Kuwait, a Oman ta yi destroying ɗin shi. A UAE ta yi destroying ɗin shi. One of the largest drones, MQ-9 based a Jordan, ta yi destroying ɗin shi. Control and command center da ke Jordan shi ma an kai mishi hari, ya kama da wuta. Kuma all this harin da aka kai ba su yi activating ɗin air defense system nasu ba, saboda harin da aka kai ba su expecting cewa ƙasan Iran za ta kai hari ba, because suna expecting ɗin ƙasan Iran za ta kai hari ne idan America ta yi attacking ɗin ƙasan Iran. To wannan karan kuma Iran ne ta yi attacking ba zata, shi yasa suka yi nasara. An ce sun yi amfani da 300 missile, a 300 missile da drones. To a 300 missile ɗin nan, 85% an yi nasarar shi. Wato it mean, ma'anan shine 85% an yi nasarar shi shine duk harin da ta kai a Oman ta yi nasara, a Patriot system a Oman ta yi nasara, a Jordan ta yi nasara, a Oman, Bahrain, Kuwait, UAE duk ta yi nasara wurin location da ƙasan Iran ta kai ba tare da terminal high altitude air defense system ya kaɗo shi ba, saboda sun kai harin ne ba zata, shi yasa ba su yi activating ɗin shi ba. In fact, kawai sun ga hari ya shigo ƙasansu ne ba tare da warning ko za mu kai hari ba. It mean cewa IRGC sun canja dabarun yaƙin su, ba kamar da ba. Da in za su kai hari, za ga sun yi announcing cewa za su kai hari gu kaza. Sai ga idan an kai hari, sai ka ga air defense system ya kaɗo wannan missiles ɗin ko drones. To wannan karan kuma ba zata suka kai, ba zata suka kai, shi yasa most of military asset na ƙasan America destroy. Allah samu dace.
Dakarun rundunar sojin ƙasar Amurka na CENTCOM sun kaddamar da sabbin jerin matakin soja a karo na uku a sansanoni da kuma waɗansu gurare a cikin gidan ƙasar Iran. Da duku-dukun safiyar wannan rana, Dakarun kare juyin juya halin IRGC na ƙasar Iran sun fidda sanarwar cewa sun ƙaddamar da matakin soji akan sansanonin ƙasar Amurka da ke yankin tarayyar Gulf. Dakarun Islamic Revolutionary Guard na ƙasar Iran sun bayyana cewa sun ƙaddamar da wani matakin soji mafi girma wanda ba yi tsammani ba a sansanonin ruwa na ƙasar Amurka da kuma guraren da aka tanada domin tallafawa ayyukan rundunar sojin ƙasar Amurka, guraren ƙara mai wanda ke sansanin Duqm da ke yankin ƙasar Oman. A cewar kafar watsa labaran cikin gidan gwamnatin ƙasar Iran IRIB, ta bayyana cewa harin ya kasance wani ɓangare ne na mai da martani wanda ƙasar ke yi a cikin ayyukan da ƙasar Amurka ke gabatarwa a wannan yanki ta Gabas Tsakiya. Tun farko dai, me ja wannan martani? Tun da fari dai, rundunar dakarun sojin ƙasar Amurka na CENTCOM masu gabatar da ayyukansu a yankin Gabas Tsakiya su ne suka ayyana cewa sun ƙaddamar da waɗansu jerin hare-haren soji a sansanonin cikin gidan ƙasar Iran, wanda suka bayyana cewa wannan dalili ya samo asali ne sakamakon ɗaukan matakin soji wanda ƙasar Iran ta kai akan wani jirgin kasuwanci mai suna MVF Galaxy wanda yake kan hanyarsa ta wucewa ta mashigar na mai matuƙar tasiri a duniya, tekun ruwa na Hormuz. Wannan jirgi ya kasance jirgi ne na farar hula wanda yake jigilar man fetur, kuma a jikinsa akwai tutar ƙasar Cyprus ɗaure da shi. A cewar CENTCOM, matakin ya janyo lalacewar wani sashi na jirgin, sannan matukin jirgin guda ya yi ɓatan dabo, wanda har kawo yanzu ana ci gaba da neman sa ba tare da samun ɗuriyarsa ba. Har zuwa lokacin haɗa muku wannan rahoto, ƙasar Iran bata musanta samun rahotannin farmakar wannan jirgin dakon kaya wanda ya kasance ya faru na ƙasar Cyprus a iyakar ruwa ta Hormuz ba. Wannan dalili ne ya sanya dakarun rundunar sojin ƙasar Amurka na CENTCOM sai ƙaddamar da wani sabon zagayen matakin soji karo na uku a kan ƙasar ta Iran, wanda suka bayyana cewa ya kasance sakamako ne na ɗaukar matakin soja akan wannan jirgin kasuwanci wanda dakarun musulunci na ƙasar Iran suka aiwatar. Masana dai suna ci gaba da gargaɗin cewa ci gaba da samun zagayen martanin soja a wannan lokaci na iya lalata 'yan guntuwan ci gaban tattaunawa da ke tsakanin waɗannan ƙasashe na tabbatar da samun zaman lafiya. Arewa Presenter na ci gaba da bibiyar wannan al'amari, sannan za mu kawo muku dukkanin wani sabon ci gaba.
Wai kun taɓa tambayan kanku menene dalilin da yasa a yaƙin da ai da Isra'il da Iran na kwanaki 40, Yemen ta shiga cikin yaƙin ta kai mai Isra'il hari, amma Isra'il bata mayar da martani ba? Kun taɓa tambayan kanku me dalili? Yemen ya dai ta kai mai Isra'il, amma Isra'il ba za ta mayar mai Yemen martani ba. To saboda wannan mashigin ruwa ne, wato Bab al-Mandeb. Idan Yemen ta kai ma Isra'il hari, Isra'il ta rama, to Yemen za ta yi banning ɗin duk wani jirgi na ƙasar Isra'il da wucewa ta wannan hanyar, kamar yadda Yemen ta yi kenan a yanzu haka. Kun gane lissafin? Ai a yaƙin da aka yi kwanakin nan da aka nan, bayan an dawo an je hutu na kwana 40, an dawo an ci gaba da hare-hare. Bayan Isra'il ta ci gaba da kai ma ƙasar kudancin ƙasar Lebanon hari, Iran ta ce za su ɗanɗana kuɗinsu, Iran ta kai musu hari. Israel ta rama. To bayan wannan rama wanda Israel ta yi akan Iran, Yemen ta kai banning ɗin duk wani jirgi da linkin ɗin da ƙasar Israel ta wucewa ta wannan hanya. Ina fata kun fahimta. To na warware muku domin ina samun tambayoyi ne akan wannan dalili, akan wannan matsala. Allah ya sa mu dace.
Ƙasar Iran ta fidda rahotannin samun harba makamai masu linzami daga gurin magautanta zuwa tsibirin Qeshm, wani guri da ke da alaƙa da mashigar ruwa mai matuƙar muhimmanci ta Hormuz. A ɓangare guda kuma, sakataren tsaron ƙasar Amurka Pete Hegseth ya bayyana cewa ƙasar Iran ta yi zaɓi mummuna, kuma a halin yanzu ƙasar tana girbar abin da ta aikata. An jiyo sakataren tsaron ƙasar Amurka Pete Hegseth inda yake bayyana cewa ƙasar Iran ta gabatar da wani babban kuskure wanda a halin yanzu ƙasar take girbar sakamakon wannan kuskure nata. A cikin saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, Hegseth ya bayyana cewa Iran ta yi mummunan zaɓi, kuma a halin yanzu ƙasar tana girbar sakamakon wannan zaɓi da ta yi. Wannan kalaman nasa dai suna zuwa ne bayan sabon samun rikici da ya ƙara ɓarkewa tsakanin ɓangarori guda biyu, inda aka samu musayar hare-hare da kuma mai da martani a cikin awannin da suka gabata. Sai dai a nasa ɓangaren, Pete Hegseth bai bayyana mummunan zaɓin da ƙasar Iran ta yi ba, sannan bai furta kalamai akan martanin da ka iya biyo baya ba. Har zuwa lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, ƙasar Iran bata fidda wani martani kan wannan furici ba. Sai dai a cikin wasu sabbin rahotanni wanda kamfanin dillancin labaran ƙasar Iran IRNA ya bayyana abin da ya kira abokanan gaba sun kaddama tare da harba makamai masu linzami zuwa wani tsibiri na Qeshm wanda ke daura da mashigar ruwan nan ta Hormuz. A cewar kafar labaran cikin gidan ƙasar Iran, an ga makamai masu linzami suna fadawa a yankin na Qeshm, sai dai har ka lokacin haɗa muku wannan rahoto Ba a fitar da adadin girman barna ko kuma asarar rayuka wadda ta faru a sakamakon wannan al'amari ba. Tsibirin Qeshm, wanda yake ƙarƙashin kulawa Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wani tsibiri ne mai matuƙar muhimmanci wanda yake da alaƙa kuma yake kusa dab da mashigar wannan ta Hormuz mai matuƙar tasiri a fannin jigilar manyan jiragen dakon kayayyaki zuwa sassan kasuwannin duniya. Har ila yau, kafar labaran ta Iran bata fayyace ƙasar ko kuma ƙungiyar da ake zargi da ƙaddamar da wannan matakin soji a wannan yanki ba. Kawo yanzu rahotanni ana ci gaba da haɗa su. Wannan lamari dai yana zuwa ne a yayin da rikicin yankin Gabas Tsakiya ke ƙara ta'azzara, inda ake samun hare-hare da kuma samun martani daga ɓangarorin cikin tare da samun martani daga ɓangarorin da ke cikin rikicin. Arewa Presenter na ci gaba da bibiyar waɗannan al'amura, sannan za ku samu sabbin rahotanni sahihai da zarar sun wallafa su nan da kowane lokaci.
Wato jama'a, wannan garuruwan da kuke gani fa ba Zamfara ba ne ko Kebbi ko Maiduguri ko Sokoto. Wannan garuruwa ne manya-manya masu tarihi wanda akalla ba a ba akwai garin da ya fi shekara 1000, akwai garin da ya fi shekara 500. Akwai a cikin mutanen garin nan akwai wanda ba su taɓa fita ba, ba inda suka sani in ban da wannan garuruwan. A yanzu aka fa garuruwan nan duk an tashe su, kuma ba a ko ina ba ne, a cikin Katsina ne. Wa'annan garuruwan da kuke gani a Katsina ne gabaki ɗaya. To yanzu idan aka ɗauko muku irin wannan garuruwan a cikin Katsina, wallahi sun fi ƙwaya 50. Kuma garuruwa ne local government ne, manya-manyan garuruwa wanda ba abin da suka dogara in ban da noma da kiyo. Ba su buƙaci da duk wani aiki na gwamnati ba, ba su buƙaci da ku musu titi ba, ba su buƙaci da ku kawo musu wuta ba, ko makarantu ba su buƙaci su yi ba. Abin da suke buri su ga an yi musu shine kawai a ba su tsaro su zauna lafiya. Duk satar da gwamnati za ta yi ta je ta yi. Yau an waye gari bin su ake yi, ana tayar da garuruwansu kuma ana kashewa. Yanzu a cikin wa'annan mutanen wanda suka bar garuruwan nan, wallahi akwai wanda sun tafi kenan har abada. Akwai wanda ciwon hawan jini ne je kashe su. Akwai wanda zunzurutun abin ya taba su ma haukacewa za su yi sabarbarce. Akwai wanda an tattala musu arzikin su baki ɗaya. Akwai wanda lokacin da suna wannan garin, wallahi azim, da tarbiyyar su ko kallon namiji ba su yi ba, mata ne. Akwai wanda dalilin tafiyar nan sun zama karuwai har abada. Akwai matan auren da sun riga sun iskance har abada. Akwai wanda kuma sun tafi kenan, haka rayuwarsu za ta daidaice. Kuma a ce maka wai ba za ka fito ka yi magana ba, baka buƙaci a ma titi ba, baka buƙaci a gyara ma makarantu ba, baka buƙaci a jama duk wani abu na rayuwa na gwamnati ba, a ba sa so. In dai za a bar su su yi noman su, su yi rayuwarsu hankalin su kwance, duk abin da za ku yi ku je ku yi, in satar za ku yi ku je ku yi. Amma yau gashi nan, Allah kaɗai ya san irin ɗaruruwan mutanen da aka kashe a cikin wannan garuruwa. Allah kaɗai ya sani. A ƙasar da muke ganin cewa ƙasa ce wacce ake mulkin siyasa, ake siyasa, kuma ƙasar da muke ganin cewa akwai tsaro, ƙasar da ake ganin cewa akwai duk wani abin da zai faru na ƙasa akwai shi. Amma a daidai wannan lokacin yau ga garuruwa masu tarihi, masu ɗimbin tarihi sun zama kufai, sun zama kango, wasu sun zama marayu, wasu an kashe su, wasu sun tafi kenan sun bazu, wasu ma ba su taɓa ganin bara ko maula ba. Dalilin wannan masifa haka za zo same ka a taimaka musu, wani gurin ma a kore su. Wasu ma haka za a je a dinga ɗauko bidiyoyinsu ana cewa arewa ne, arewa ne, ga sunan mabarata ne, ga sunan kaza, ga sunan kaza. Nan ko da a ce lokacin da wannan garin nasu yana nan, na rantsi da Allah idan ka zo za su iya riƙe ka da kai da iyalinka sama da shekara 2 ba tare da sun ce maka kawo wani abu ba. Amma an maida su mabarata, duk inda suka je koran su ake, ba su da gurin bacci in ban da titi. In wani ya ga dama ya ba su, in wani ma bai ga dama ba ya ja su ya yi amfani da su in yara ƙanana ne. Rayuwar da muke ciki a arewacin Najeriya fa, amma duk ba ma kallon wannan. Daga an je an nuno masu bara a Lagos ana kama su ko ana abu, sai a dinga cewa ku ne masu aihuwa, ku ne mai kaza kaza kaza. Ba za ku dawo ku ga irin masifar da yankin ku yake ciki ba, da masifar da ake sa yan ƙauyukan ku da garuruwan ku, wanda idan su ne suke riƙe da birni, shi yasa komai ya tsaya a arewa. Birnin ba ciniki, komai ya tsaya, duk wani harkar daman ƙaryar birni ai sai da ƙauye, kuma ga ƙauyukan tayar da su ake yi, kuma an karya su kenan. Wani ma shanaye ne da shi a cikin gidan shi, bayan shanaye ga gonaki, bayan gonaki ga mangoro, ga lemu, ga waye ga waye, har abada shi da talauci har abada. Yau an ce ba zai kwanta a gidansa ba, an ce ba zai je gonarsa ba, an ce ma ya fice ya bari, in ba haka ba kashe shi za a yi. Wannan iyakan tsira kaɗai na kawo muku, ban kawo muku Sokoto ba, ban kawo muku uwa uba Zamfara ba, ban kawo muku Kebbi ba, ban kawo muku Ƙurunƙus ba, Maiduguri. Kuma a ce maka wai ba za ka fito ka yi magana ba, sai dai ka ja baki kai shiru, bayan ba ku san irin halin da irin wa'annan mutanen da cikin garin nan suke ba, ko taimaka musu ba a yi, kowa in ya tashi kawai kansa ya sani. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum jama'a so. Kam video na da wuzuna da sharing na liking na supporting na wuro sare ka mana hawar mama na yado. Ngo wono lerta na ar gashiyar. A wono gashiyarin kala ya lan na wono ngalaro.
Wono bula kura kura dinari ladana ruwa ya. Awar mai Google Ad mai a suna da gold ruwata. A wono ngilaro bula kura kura ladana nasara ci zana arzin de samman da zai bula dinari ladana wono. Dinar zalla solorin ana bula dinari do wono. Ngilaro bula ringa ringa ladana ai samma bula da ma wono. Lardi samma duzana. A bula ringa ringa ladana wono. Bula gasherarin kusa ya kama suna saya duzana da ma.
Wato jama'a, ba zan ja ku da nisa ba. Wannan da kuke gani wani ɓoyayyen abu ne ya fito a jihar Maiduguri, ko kuma in ce Allah ya tona gwamnatin Maiduguri asiri. Wato wannan bawan Allah da yake magana da yaren Kanuri, wato Barbarci, yana magana ne akan wasu yankuna a arewacin Maiduguri, can yankin Damasak, abin da ya kawo Abadam Local Government. Wato wajen bakin boda ne, kuma a yanzu haka da tashin gurin nan ya kai kusan shekara 15 da tashi, ba alamar mutane a wannan gurin. Wannan gurin ba tafkin Chadi bane, amma yana kusa da tafkin Chadi. Yaron yana magana ne a eriyan Gashakar, irin eriyan su Talatan Gam, abin da ya kawo su Jabullan, ya kawo su Yau Mango da Yau Barike, ya shigo har Abadam Local Government. Sama da shekara 15 babu kowa a wannan gurin. To yaron nan ya fito ya tabbatar da cewa yankin gurin nan gabaki ɗaya a yanzu haka ana nan ana haƙar zinari a wannan gurin. Kamar wajen su Gashakar, ya nuno wasu gurare wanda ga rami na manya-manyan ramuka a wannan gurin ana tonon daham. Wato da yaren Kanuri yayi, na ga ya kamata in fito in fassara muku da abin da ya faɗa. Sannan ya ce ka kama tun daga wannan gurin, tun daga Talatar Gam, in dai ka bar Damasa ka gangaro ta ƙasa kenan, ka bar ka taho irin su Talatar Gam, irin su Gashakar, irin su Jabullan, irin su Yau Mango, irin su Yau Barike, ka tsallako, ka tsallako har ka zo Abadam Local Government. Wannan jejin gabaki ɗaya, abin da ya tafi jejin nan gabaki ɗaya babu ko kare a wannan gurin. Yan Boko Haram ne a wajen, yanda dai mu aka ajiye mana muka sani, saboda sun tayar kowa a gurin. Amma sai yanzu gashi nan bidiyo ya nuno ga manya-manyan gurare, ramuka wanda ake tonon daham a wannan gurin. Da yaren Kanuri ya maganar, ya ce ga baki ɗaya tun daga area su Talatan Gam ɗin nan ka taso ka zo har Abadam Local Government, har Abadam Local Government jeji ne sun ƙurrun jeji. Ya ce ga baki ɗaya daham ne a wannan gurin, kuma a yanzu haka an daɗe ana tonon shi tun daga manya-manyan ramuka suna wannan gurin. Jama'a, ina so ku gane cewa a wannan yankin babu inda sojojin Najeriya suke. Sojojin Najeriya inda zaka same su dole sai ka je Malam Fatori. Malam Fatori ɗin ma ba wai sojojin sun taso daga cikin Najeriya bane sun ratso wannan dogon jejin sun zo Malam Fatori, a'a, shigowa suka yi ta Damasa, suka shigowa suka yi ta Difa, suka zo suka shigo ta Difa, suka zo Bosso, sannan suka tsallako suka zo Malam Fatori. Ba ta asalin Najeriya bane suka yanko jeji a ce ko daga Baga ko kuma a ce daga Kukawa, a'a, ta Nijar suka tsallaka suka shigo, sannan suka shigo Bosso, sannan sai suka zo barrack ɗin Maiduguri suka zauna, suka zo barrack ɗin Malam Fatori suka zauna. Yanda labarin da yake zuwa mana, barrack ɗin Malam Fatori ɗin ma ba sa zuwa ko ina, suna tsaye a wannan gurin. Amma har yanzu Abadam babu kowa a wannan gurin, Abadam ta riga ta tashi. To barantana ka tsallaka ka tafi irin su Yau Mango, irin su Yau Bariki, ka tsallaka ka tafi irin su Jabullan, ka tafi su Gashakar, ka je har su Talatan Gam, duka babu, manya-manyan garuruwa kuma jejika ne wanda a zamanin da in banda noman shinkafa da noman tattasai ba abin da ake yi a wannan yankin. Sai ka tsallaka ka tafi Damasak, nan ne zaka samu inda akwai barrack ɗin sojoji, kuma shi ma inda akwai mutane. Shi yasa akwai wanda ya taɓa gaya min cewa area Damasak baka isa ka yi tafiyan kilomita 4 zuwa 5 ba, yan Boko Haram ne ga baki ɗaya jejin su ne. To wannan bawan Allah da ya Babarbara nan ya fito ya yi bayani irin abin da halin da yankin yake ciki a yanzu, halin da yankin yake ciki. Kun ga mu ba mu ma san akwai daham a wannan gurin ba ko kuma ana tonon zinari. Kawai mun dai san cewa yan Boko Haram sun kori mutane sama da shekara 15, duka su ne suke mulki a wannan gurin. Amma yanzu sai gashi nan asiri ya toni cewa ga baki ɗaya wannan yankin daham ne ake tona, amma baka isa ka shiga wannan gurin ba. Kuma sannan wani gwamnatin Najeriya har yanzu bata kwato wannan gurin ba. To Allah ya sa mu dace. Allah tona muku asiri, Allah tona muku asiri.
My audiences, my listeners, what I'm trying, that is why I'm just laughing because of something that I'm just thinking about it. Let's say from the beginning of this war between America, Iran, Israel, Hezbollah, and other Russia, Ukraine. And this war is continuously, continuously, let's say for Russia and Ukraine, it's almost 2 years and some months they are in war. Yet it has not finished. And look at the war that America and Iran started now. Almost 6 months now they are in war. But America is telling by itself, saying that they didn't achieve anything. They didn't achieve anything about this war. And even Israel, they didn't achieve anything. But Netanyahu is saying that as far as he is going to remain as the Prime Minister of Israel, he will not allow Iran to reach that uranium enrichment.
And despite the fact that America and Israel, they are trying to enter Iran. Or before, from the beginning, they need to change the regime, but they failed to do that. And at the end of the day, they didn't think that the war is going to be like this. The war is getting worse. The war is getting worse. And now, when the Iran what covered the Strait of Hormuz, America trying to what to enter, it failed to do that. America trying to enter Iran through what? Through plane. It failed to do that. So if you are going to think about this war from the beginning of this war up to date, America said by itself that they didn't achieve anything. And they are wasting their money, they are wasting their equipment, they are also every arsenals they have, they are wasting it for nothing since they didn't achieve anything from Iran. Now they want to negotiate with Iran. Even the 2 days ago, 3 days ago, they have strike on what? On Iran. And if you can see, I have released the video to you that, and after they have released that ballistic missile to Iran, and at the end of the day, within some hours, Iran retaliate and what, release their ballistic missile. They have it target 85 places where American bases is located, and they have what, bombed them. And now if you can see even through the Al Jazeera that they have showed that there is nothing. They have packed their things. They are running away from their bases. Why? Because Iran is what, releasing their ballistic missile. So therefore, you have to think about, if you don't deceive yourself to say that America is now the superpower. No, we have Russia, we have China, we have North Korea, and Israel also is claiming that they are the superpower. Now, Israel and American, they have no power to enter Iran yet. And they don't even know how to do it. That is why they are looking for negotiation all the time, all the time. This is what is happening now. That is why I'm just laughing. Think about it. We will till we meet next time.
Area 51 wani guri mai matuƙar abin al'ajabi, gurin da ake ɓoye da wani sirri na tsawon shekaru har yanzu duniya ba ta san da shi ba. Ka yi tunani ya kai mai kallo na, kana tafiya a tsakiyar sahadar Nevada da tsakar dare kan wata doguwar hanya, kwatsam sai ga wani allon sanarwa an rubuta cewa an hana wucewa ta wannan guri, Area 51. Muna gabatar muku da wannan sabon samfurin motar ƙirar Mercedes-Benz C180 hawa na 'yan birni. Ta yi kyau sannan kuma ta yi arha kwasha-kwasha. A bayan wannan shinge akwai wani guri wanda ya shafa tsawon shekaru an hana al'umma shiga wannan guri, ana kiransa da suna Area 51. Me yasa ake tsare wannan guri da tsananin tsaro? Sannan me yasa aka hana jiragen sama giftawa ta saman wannan waje? Kuma me yasa sunansa ya kasance ɗaya daga cikin manyan sirrika wanda duniya take ɓoyewa? An gina Area 51 a tsakiyar Sahara jihar Nevada, inda gwamnatin ƙasar Amurka ta bayyana cewa wajen ya kasance gurin gwajin sabbin fasahohin jiragen soji ne yayin da ake gabatar da waɗansu ayyuka wanda ke da alaƙa da tsaro. Amma shekaru da dama kafin gwamnati ta amince da wanzuwarsa, mutanen duniya sun fara yaɗa jita-jita akan wannan waje. Waɗansu mutane sun yi imanin cewa a wannan waje ne aka ɓoye jiragen baƙin halittu, ma'ana aliens, wanda aka samo kuma ake ci gaba da bincike a kansu, yayin da waɗansu ke bayyana cewa waɗannan halittu suna taskance a wannan guri, sannan ana tsaka da samun waɗansu bayanai ko kuma ci gaba da bincike akan waɗannan baƙi na halittu. Sai dai har zuwa yanzu babu wata hujja tabbatacciya da gwamnatin ƙasar Amurka ko kuma daga malaman kimiyya wanda suka tabbatar da wannan ikirari. So amma me yasa jita-jita akan wannan guri ta ƙi mutuwa? Wasu sun bayyana cewa saboda tsananin sirri wanda ake ɓoye da shi a wannan waje ne. An hana jama'a shiga, sannan ana matuƙar sanya ido tare da kafe na'urorin tsaro na kyamarori a faɗin wannan waje. Duk wanda ya kusanci wannan guri ba tare da izini ba zai iya fuskantar mummunan hukunci. Wannan tsananin tsaro yana sanya al'ummar duniya ci gaba da shakka. Shin ana ɓoye sabbin jiragen yaƙi ne ko ko akwai wani ɓoyayyen sirri wanda ba a buƙatar duniya ta san da shi ne? Wataƙila dai amsar wannan tambaya tana tsakar sahadar Nevada, wataƙila kuma dukkanin abin da ake faɗa ya kasance tatsuniya ne wanda ya samo asali daga tsananin tsaron da yake wannan waje.
To Iran ita ce silar cewa ƙasashe da dama, manya-manyan ƙasashe, China da Rasha, suke raina Amurka a yanzu haka. Babu shakka, babu shakka Rashawa su ne suka kawar da wannan sanatan Amurka da ake ta yaɗawa ya mutu, ya yi mutuwa gaggawa. Amma Amurka ba ta son ta faɗa yaƙi da Rasha a yanzu haka. Don haka suke cewa cutar bazata ce ta kama shi. Wannan Amurka da take yunkurin ɓoye gaskiya nan ya nuna mana cewa tabbas ƙarfin Amurka ya gaza a duniya yanzu haka, saboda ta nuna mana ba za ta iya tunkarar Rasha ba. Lamarin gabaki ɗaya sauya fa. Wannan kuma wani darasi ne ga Amurka.
Ya kamata duk shugaban Amurka da yake goyon bayan yaƙi ya fara fargabar rayuwarsa a yanzu haka. Amurka ta daɗe tana kashe shugabanni ba tare da fargabar wani sakamako ba a duniya. Ta kashe kowa a lokacin da ta ga dama, babu wanda ya isa ya hana ta. Babu wani fargabar wani sakamako, babu wata kotu da za ta dakatar da ita, domin babu wanda yake so ya kalubalanci Amurka a yanzu haka. Yanzu abubuwa kamar sun sauya ga baki ɗaya. Kuma silar sauya wa'annan abubuwan ba komai ne ya ja shi ba, yaƙin nan da Amurka ta je ta tinkari Jamhuriyar Musulunci kenan. Jamhuriyar Musulunci ita ce ƙasa wacce ta fatattaki duka mutanen nan, ta nuna cewa su ba kowa bane ba a idon duniya. Yanzu fa akwai abubuwa da suke nuna cewa fa za mu ƙara ganin yawaitar mutuwar manya-manyan jami'an Amurka, musamman ma 'yan siyasa, wanda za su dinga mutuwa ta cikin gaggawa. Wannan ba makawa Rasha ce ta kashe wannan sanatan da ya kwan biyu yadda yana kiran a ɗauki ran duka musulman duniya. Ya yi goyi bayan ta'addanci akan Gaza, ya goyi bayan ta'addanci akan Rasha, ya goyi bayan duk wani ta'addanci da Amurka take aikatawa a duniya. Kai, mutumin nan ta kai da ta kawo ce shi fa ba zai taɓa rabuwa da Isra'ila ba har sai ranar da zai mutu. Gashi kuma Ubangiji ya amsa addu'arsa. Bai taɓa rabuwa da Iran, bai taɓa rabuwa da Isra'il ba har sai ranar da ya mutu, kuma ya mutuwa gaggawa. Kuma lokacin da ya kai ziyara wajen drone ɗin inda ake manufacturing ɗin drone a Ukraine, wannan ranar ba shi da bambanci da lokacin da Rasha ta kai wannan guraren mugun lugudan wuta. Wannan irin lugudan wutan da ta yi, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An musu mugun barnan da ba su taba gani ba. Yanzu Amurka ba za ta iya fitowa ta ce Rasha ce ta sheke ba, saboda ta san cewa sai ta tunkari Rasha. Rasha tana da makaman nukiliya, tana technology. Rasha ba irin ƙasar da za ta ce za ta shiga kudu ta musu kwantan bauna bane ta kashe shugabannin su ta fice. In dai Amurka sai dai ta ci gaba da funding ɗin Ukraine, ta ci gaba yaƙar Amurka ta haka, ta ci gaba yaƙar Rasha ta haka, amma ba za su taɓa tunkarar Rasha kai tsaye ba, saboda duniyar ce za ta zo ƙarshe ga baki ɗaya. Magana ake ta makamin nukiliya. To wannan abin ya nuna mana cewa ba kisan gilla da mulkin kama karya da Amurka take yanzu ya zo ƙarshe, amma su ci gaba da ɓoye mana gaskiyar cewa wannan mutumin ya yi mutuwar bazata. Wallahi tafi tafi, gaskiya sai ta fito, sai ta yi halinta. Wannan gayan ba makawa ko Jamhuriyar Musulunci ce, kuma na san da makaman Jamhuriyar Musulunci aka yi amfani a Rasha ɗin. Rasha ta yi lugudan wuta a Ukraine ɗin nan, kuma wannan ya mutu.
Kai fa, wallahi mu tafa wa China fa. China ta yi abin da manya-manyan ƙasashe a Afirka, a nahiyar Turai, a America, a Northern America, a Southern America, a kai ƙasashe har Middle East ma, ƙasashe da dama waɗanda suke jin tsoron aikatawa. Abin da China ta yi, map ɗinta, kun san a map na duniya da ka hau kowace ƙasa za ka ga da sunanta da label ɗinta. A duk irin cities da suke cikin ƙasar na kai searching ɗinsu za ka gansu. To abin da China ta yi, maps ɗinta wanda suke na China gabaki ɗayansu ta cire sunan Israel daga cikin map ɗin gabaki ɗaya ƙasar 'yan mamaya. Yanzu idan za ka yi amfani da map ɗin China kai searching ɗin Israel, za a ce maka wannan ƙasar ba ta wanzuwa kwata-kwata, babu ita ma abin da za a ce. Amma kana cewa Palestine, kana rubuta Palestine a ciki, nan take za ga an nuna ma exactly map ɗin da aka yanka. Wannan abin ya ɓata wa manya-manyan jika-jikan 'yan siyasa Amurka rai, waɗanda suke karnukan 'yan mamaya, wasu ma kansu 'yan mamayan ransu ya ɓace sosai a idon duniya saboda wannan abin da China ta yi.
Da akwai abin da gabaki ɗaya ilahirin duniya ba su fahimta ba dangane da wannan yaƙi da ake yi. Kada ku manta cewa tsawon shekaru tun kusan 1970 aka fara rigima tsakanin Isra'ila da ƙasar Gaza, wadda a wannan lokaci tun ƙasar Gaza ba ta da ko da dutse a hannunta da sunan makami. A wancan lokaci sai dai su zuba ido su kalli duka abin da aka musu su ja Allah ya isa. Har zuwa lokacin 1983 da ƙungiyar Hamas ta kafu. Daga wannan lokaci ƙungiyar Hamas, wadda ake ganin ta kamar ƙungiyar ta'addanci daga ɓangaren Isra'ila, ita ta fara, ita ne farkon ƙungiya da ta fara fafutuka da neman yanci da kuma nufin a ware ƙasar Palestine ta zama ƙasa mai zaman kanta. Har zuwa lokacin da aka zo 2010 zuwa 2020 yanzu haka da ƙungiyar ta yi matuƙar ƙarfi. Daga ɓangare ɗaya kuma akwai ƙasar Lebanon, wadda ita ma take fafutuka duba da irin kutse da ƙasar Isra'ila take a cikin ƙasarta. A duka cikin abubuwan nan da suke faruwa gabaki ɗaya Gabas ta Tsakiya, babu wata ƙasa ɗaya da ta tsaya jal domin ta kalli an hana wannan abu. Dukkan sun zuba ido ne suna ganin abin da yake faruwa. Ƙasar Iran ita ce ƙasa ta farko da ta fara tashi a matakin duniya ta nuna cewa ƙasar Gaza ko Palestine ya kamata a ce ita ma ta sami 'yancin kanta, an daina mata abin da ake mata. Haka zalika ƙasar Lebanon ita ma ya kamata a ce ta sami 'yancin kanta, an daina mata abin da ake mata. Tabbas Iran ko dan wannan dalili ya cancanci addu'a daga bakin dukkan wani musulmin duniya.
Salmanul Paris, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma Gabas ta Tsakiya.